Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ba zai iya zuwa ba, amma zai je dinner. Ganin kamar ranta ya fara ɓaci, ya maza ya taso ya rungume ta tare da mata peck ya ce, "Babe, na gaji ne yanzu, I cannot come, but an jima zan zo dinner da za a yi, I promise, kuma zan baki what you asked for." Sai a sanan ta sake fuska ta ce, "To, za ka ƙara min akan na da?" Ya ce, "Yeah, everything for you." Juyawa ta yi ta fita daga ɗakin. Da ido ya bi ta, a ran shi ya san something is not right, but ya kasa ganewa ko menene. Ya rasa gane me yasa baya iya wa Ajida faɗa akan abubuwan da take yanzu. Ko kayan jikinta ma bai kamata tana matar aure ta riƙa fita ba babu dan kwali ba, amma ba zai iya ce mata komai ba. Kan gadon ya koma ya zauna tare da dare kanshi tare da dafa kanshi da mugun sara mashi ya fara. Tana fita ta wuce gidansu daga hotel din. Cike gidan yake da mutane da suka zo biki. Wucewa take yi tana ta ɗaga kai, ita a dole matar mai kuɗi. Matan da ke zaune sai gaida ta suke, wasu kuma su yi gulmarta. Ɗakin da ta san za ta samu Mom straight ta wuce, ba ko sallama ta saka kai cikin ɗakin. Mom na ganin ta ta taso cike da murna ta rungume tana faɗin, "Ya albarka, baki min waya kin ce kun iso ba," ta faɗi tana ƙara Aji da kallo, ganin yadda ta canza lokaci kaɗan, ga wani kyau da ta ƙara, dama can masha Allah. Hannunta ta jawo bayan ta sake ta daga rungumar da ta yi mata, ta ja hannun da suka shiga bedroom. Jainaba da ke zaune ta ce ta bi su cikin ɗakin. A tsakiya suka sa Aji da Mommy ce ta fara ce mata, "Aji da kin ga yadda kika canza, la la la, masha Allah, kin zama matar manya. Duk komai yana tafiya yadda muka shirya ko?" Zainaba ce ta yi mata ta karɓe maganan da cewa, "Mom, ai ko baki tambaya ba, gashi kin gani, yarinya za ta cuci kanta. Ana so a yi miki abin arziki, abin kirki, a taimake ki, kina ke mijinki ke fa kina son shi. To da mun barki haka da yanzu duk ba haka ba ne. Yanzu faɗa mana mu ji inda matsala, mun san yadda za mu bullo wa matsalar mu magance ta." Tunda suke surutun bata ce komai ba sai danna waya da take yi. Sai da ta gama ta ɗago tana kai hannu ta ce, "Mom, ai Aliyu sai abin da na ce. Tun farkon aurenmu da ya fara min masifa, kullum ni ƙazama ce, na faye son jiki, babu abin da na iya. Gashi da baƙin halin jaraba, san ba a zama a yi hira da shi. Amma tun bayan na yi muku complain ɗin nan da kuka ce in turo kuɗi, everything have been fine since then. Kuma san baya tambayan mutum me za ka yi da kuɗi, komai yawan su bayarwa yake shi yasa ba mu samu matsala ba. Maganar da nake muku yanzu haka, Mom, tunda muka yi aure sau ɗaya ya je gida. Waya kam dama babu magana. Ai na gaya muku wannan matan sun turo kanwar shi ta zo, ita ma in dai bata da bata daɗe ba na sa ya maida ta. Wannan zuwan ma da za mu yi ban yadda mu zauna a gidan ba saboda kar ma su san da zuwan mu." Zainabu ce ta ce, "Ai hakan ma yayi daidai da kika yi. To ya aka yi da wancan abin da na ce miki da abincin shi ne wannan na naman, tun da cewa kika yi baki girki, ko kin yi baya ci?" Dariya ta sa ce, "Zainaba kenan, ai in ya san wata bai san wata ba. Shi yake dafa wa kanshi abinci ko kuma ya siyo. To wata rana yakan ajiye na dare, da safe ya maman ya ci. Ni dama ba na bi ta kanshi, kuma dama ba iya dafawa na yi ba, sai dai kullum na riƙa ordering don of recent ya sallami cook ɗin gidan." Miƙewa ta yi tana dariya ta ce, "Mami Zainabu, ku bari mu dawo daga dinner, in mun nutsu zan faɗa muku duk yadda ake ciki. Ni san ban ma je na ga amarya ba tun da aka saka ranar nan. Ya ɗaga min hankali wai sai na yi wa Ufa magana an yi bikin aurenta a gidan nan saboda bata san yan uwan mijinta su raina ta." Mami ce ta ce, "Ai da gaskiyarta, ina za ta yarda da raini? Gara ta bar gidansu ta zo nan in yi a yi komai a gama. Ko ba komai ita ma tana da yan uwanta masu akwai." Da haka suka fita daga ɗakin. Mami da Zainabu suka tsaya daga falo. Aji ta je side da amarya da ƙawayenta suke. Babu abin da ke tashi a wajen nan sai sautin kiɗa. Hall ɗin ne mai girma da aka yi wa ado sosai. Na gani na faɗa, don da gani ka san ya ci naira. Tun daga mota Abu Shafi ke kiran namban Ajida amma ba ta receiving. Fitowa daga cikin motar yayin heading cikin hall ɗin. Mata ne tare da maza, kowa yana displaying talent ɗin shi na rawa. Ajida ya hango daga cikin 'yan rawa sai kaɗa waist take yi, ran shi ba ƙaramin ɓaci ba ganin ta cikin maza tana rawa, ga wasu shegun kayan saka duk bayan ta buɗe, ji yake yi duk bayan ta a buɗe, ji yake yi kamar ya je ya finciko ta, amma babu hali. Ya je ya samu ya zauna daga gefe yana jiran lokacin da za ta gama. Sai da suka gama tiƙar rawan su tukunna, bayan DJ ya ƙare, suka bar filin rawar. Tana juyowa idan ta ya sauka akan Abu Trap, haɗa rai ta kamar ba ita ke dariya ba. Yanzu ƙarasowa ta inda yake zan ta tsaya mishi ƙerere tana dan karkaɗa kafaɗa. Dagowa ya dube ta tare da cewa, "Babe, har kun gama rawan ne?" Wani harara ta sakar mishi tace, "Kai fa ka cika walakanci, tun ɗazu mu da kai zaka zo, shine sai yanzu ka wani ɗebo kafa ka zo.
'Yan uwana sai tambaya suke yi ina kake, kowa ya zo da mijin shi, sai ni kaɗai ce babu mijina. Ni tun farko na san wulaƙanta na kaso yi, dama ba da son ranka muka zo ba. Katse mata magana ya yi tare da kamo hannunta ya zauna da ita kan kujerar da ke kallon nashi. Magana ya fara ce, "Babe, come on, tun ɗazu fa nake wajen nan ina kiran wayanki baki ɗauka, da na shigo kuma na ganki you guys were busy dancing." A ran shi yana son yi mata magana cewa ita matar aure ce, bai kamata tana irin wannan shigar ba har tana cuɗanya da maza, amma ba zai iya ba. Kawar da zancen ya ci gaba da cewa, "So bana so in dame ki, shi yasa na bari sai kin gama tukunna sai ki bar." Bai ƙarasa ba ya ta warce hannunta daga riƙon da ya mata, ta bi shi da harara, ta juya daga wajen ta nufi tsakiyar hall ɗin, jin an ambaci cewa 'yan uwan amarya su zo a yi hoto da ita. Wani irin baƙin ciki ya ji a ran shi, wai shi Aji ke yi wa abubuwan nan da take yi haka, to me ke damuna ne? Ya tambayi kanshi, inda ta bi shi ma da ido ya ganta da ita da sauran 'yan uwanta maza sun sa ta a tsakiya, cameras na ta haska su, sai washe baki take. Yana cikin tunani ya ji an dafa shi daga baya. A firgice ya juya ya ga kowa, ya kan shi ya ji ya yi dam tare da zaro ido ganin mutumin da yake expecting gani a wajen. Zagayewa ya zauna daga kan kujerar, murmushi ɗauke a fuskar shi ya ce, "Ashe kana gari? Well, can't see you're surprised to see me here ko, bro?" Ba shiri bai ba shi ansa ba tambayan da ya mishi bai sa ba bai ba shi ansan tambayan da ya mishi ba, sai ma jifan shi da nashi tambayan shi ma, "What brought you here, Sadiq? Me ka zo yi?" Shi ma bai ba shi ansa ba, ce mishi da yayi, "Answer me first, bro. Ni na fara tambayan ka, kuma your question is irrelevant. Yaushe ka shigo Nigeria? Ko da shike dama an ce mana kana shigowa, mu ne dama ba ma ganin ka." Ɗagowa da sauri da bisa Sadiq jin abin da Sadiq ɗin yake faɗa, cikin ran shi jin daɗin abin da Sadiq ya faɗa. Cikin rashin jin daɗin abin da Sadiq ya faɗa mishi ya ce, "An ce muku ina zuwa Nigeria? Su waye ke faɗa muku cewar ina zuwa?" Murmushin takaici Sadiq ya saki ya ce, "Allah sarki, this doesn't matter now. Ni auren abokina Muhsin na zo, shine angon, so ban ma jima da shigowa ba. Ba tun da na shigo na ganka wani zuciyar ke ce min ba kai ba ne. I thought ma gizo kake yi min, ba kai ba ne, 'cause I wasn't suspecting you here." Sai da ya shiru tukuna Abu Trap ya ce mishi, "Ai amaryar kanwar Aji da ce, so shine muka zo don kun san Aji da ce ta yi sponsorin biki saboda mamar yarinyar ai ta rasu." Kai Sadiq ya kaɗa ya ce, "Oh, that is nice dan. To yau in zaka je gida ne ko kuwa zaka koma ba tare da ka je ka gaida Amma ba?" Jikin shi ne ya ji ya ɗan yi sanyi jin an ambaci sunan Amma ba tare da ya yarda sun haɗa ido da Sadiq ba ya ce, "To shikenan, bari in faɗa wa Aji da za mu je yanzu. Kar in je kuma bata sani ba hankalinta ya tashi." Da tausayin ɗan uwan shi a ran shi ya ce, "Gaskiya hakan ma yayi kyau. Ka kar ta zo tana ta nema, ai babu daɗi." Ya ce, "Eh, shine in zan kira ta na gama shi so busy yau ɗan nan." Ya ci gaba dialing ɗin number ta, da ƙyar aka samu ta ɗauki wayan bayan ya kira kamar sau bakwai. Tana ɗauka ta ce mishi, "Babe, wai me haka? Baka ganin I'm busy ne? Ka san fa ni ne komai na auren nan, kuma da daɗe ba a haɗu ba ƴan uwana ba, sai ka bar ni in huta. Ka kira ka ji ban ɗauka ba, ai sai ka haƙura, amma kai ta wani kira na sai ka ce ladan a masallaci." Sai ya ta gama ya kwantar da murya ce, "Sorry babe, something came. Zan je wajen su Amma ne in duba su. Ya daɗe da na gamsu. I will go briefly and come back." Bata san lokacin da ta miƙe daga zaunen take ba, gumi ne ta ji gaba ɗaya fara tsatsafo mata. Ce mishi ta yi, "Aliyu, ba mu yi haka da kai ba. Mu da za mu koma gobe, me zaka je yi? To ni dai ba na son zuwan ka, kuma ba za ka je ba." Samun kan shaida katsawar ta har sai da ya mamakin kanshi shi ma miƙewa ya ce, "Sadiq, mu je ko?" Kallon mamaki ya ba Abu Trap da shi, wai wannan shine yayan shi da yake takawa maza ma burki, amma yau shine da kanshi mace ke mishi tsawa har yana ji a waya. Je hawa yana son zo mishi, ya maza ya mai da su ya ce, "Ya Abu, mu je." Ya shige gaba, Abu Trap na bin shi gaba a baya. Wani ihu ta saka tare da fashewa da kuka, hankalin su mai kanta ta tashi kanta a tashe tambayanta suke yi suka shiga yi, "Lafiya, lafiya take ta ihu haka?" Amma ta ƙi magana. Yanzu ce ta ce mata, "A kira miki mijin naki ne ko wani abin ne ya samu mijinki?" Wani irin kallo ta watsa mata ta ce, "Da wani abin ne ya same shi ai duk mai sauƙi ne akan abin da yake shirin faruwa." Ta ci gaba da kurma ihun da su mamin ganin tana janyo hankalin mutane kansu, ta yi masa ta sa su tafi da ita gida. Har suka isa gida tana kuka, suka suko sun sa ta gaba suna karanta suna jiran me ke damunta. Sai ta yi shiru da ta ce, "Mami, Aliyu ya tafi gidansu. Duk ƙoƙari na na kar ya je sai da ya je, kuma gashi malamin nan sai da ya ce in dai na yi mishi to ko kar in yadda ya haɗu da 'yan gidansu ko ɗaya, in ba haka ba babban al'amari ne zai biyo baya. Mam, ni ban san me al'amarin ba, amma duk yadda aka yi ba mai kyau ba ne. Gashi kuma ya tafi. Mam, ya tafi, na shiga uku." Bige mata baki mam ta ce, "Akan wani abin kika ɗaga wa kanki hankali? Mu ina ne bamu shiga ba? Ai ya san wata bai san wata ba. Ki kwantar da hankalinki, gobe za ku koma Ba, to babu abin da zai same ku daga ke har shi. A haka dai suka ci gaba da bata haƙuri da baki har suka samu ta yi shiru, amma ba don hankalinta ya kwanta ba. Don gaba ɗayansu ba su san waye Aliyu ba. Ita ta san yadda ta wahala a hannun shi farkon aurensu. Ta san idan asirin nan ya karye to na.